Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma ɗaukacin bayin Allah barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan yanayi na rayuwa mai albarka. A yau ina cikin gidan aboki, ɗan uwa, amini, Talba Sarkin Yaƙi, mai wanda ya kawo mana tafiya da tunani da bincike mai kyau, sabuwar ƙasar Hausa, sabon tarihi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma rayuwar shi albarka. Allah ya ma rayuwar shi albarka, abin da ya samu na ƙaruwa Allah ya mishi albarka. Yau ga mu a cikin gidan shi, na kawo ziyara garin Gombe wajen ɗaurin aure na aboki Alhaji M3. So Allah ya mana albarka baki ɗaya. Bincike, kamar yadda kuka sani, a cikin rikicin kuɗi zuwan lokaci. Wato duk abin da aka bincika a rayuwa, in dai ka natsu akan tafiyar abin, zaka ga wani abu sabo. Kuma dole akwai abin da baka taɓa ji ba yau zaka ji. Akwai abin da baka taɓa sani ba yau zaka sani. Akwai abin da baka taɓa gani ba yau zaka gani. Duka a tafiyar da muke so mu zo mu dunƙule a matsayin mu na al'umma, ta inda za mu gina sababbin gurare na alkhairi, sabuwar ƙasar Hausa, sababbin jama'a, sababbin mutane. Amma ta yaya za mu iya tafiyar da wannan tafiyar? Sai mun yi bincike zuwan lokaci. Guraren suna da matuƙar fa'ida. Mai za ka bincika a zuwan lokaci? Su wa za ka mu'amalanta? Su waye za ka yi mu'amala da su? Su waye mutanen da ya kamata ka kasance tare da su saboda su gina rayuwarsu akan turba na daidai? Duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayi na tafiya, to natsuwarka shi ne ya kamata ya kasance madubinka. Saboda dole za ka yi kuskure, dole ne mun sani kaza zai faru, kaza zai faru, amma kai mai ka tanada ma gobenka? Saboda wannan inda muke fa bari za mu yi. Kana so ba ka so, za mu bar wannan tsohuwar ƙasar Hausar, sabuwar za mu tafi, kuma ita muke tunkara. Amma kai muna so ka yi bincike zuwan lokaci ne. Kai za ka ga abubuwan da suke zuwa lokaci, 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 lokaci. In kana tunanin cewa a'a ba zai yiwu ba, yanzu ya yanayin mu'amala yake? In kana tunanin a'a ba zai yiwu ba, me ake ƙirƙira a duniya? Gobe an ce maka kaza zai faru, ka ga ya faru a wayanka, a cikin wayanka, kuma kai ka samu kuɗi. Kuma kana ganin abubuwan da suke faruwa a duniya, kana ganin yadda suke creating cashless policy na rayuwa, kana ganin yadda suke innovating different kind of abubuwa, amma har yanzu baka hankalta ba. To ku zo mu tafi wancan sabon gurin. Amma in za ka yi guzurin zuwa wancan gurin, wallahi sai kana da gaskiya da amana. Wallahi sai ka kasance mutumin kirki, sai ka so ma 'yan uwanka abin da kake so ma kanka. Shi ne za mu ci riba a wancan sabuwar ƙasar Hausa, sabon tarihi. Yau waɗanda suka bar Najeriyan Arewa a cikin wannan yanayin, da sun tabbatar da za su karɓi kuɗi su jefa mu cikin wannan yanayi, wallahi ba za su karɓa ba. Sun karɓa kuɗi a wajen waɗancan mutanen, sun siyar da mu, an ninke mu a baibai. Akwai abubuwan da ba za a faɗa maka ba, ba za a zo a faɗa maka ba, amma akwai abubuwan da aka sani wanda kai baka sani ba. Ka daina yadda kana siyar da mutuncinka don kuɗin da za ka kashe yanzu. Saboda kun sani, ko da kuka ji muna cewa ka adana, mun san cewa akwai wanda ba zai iya adanawa ba sai Allah ya so. Amma ai tunatarwa tana da kyau ga mutumin da ka san cewa zai saurare ka. Maybe sanadiyan tunatar da shi da za ka yi, Ubangiji ta'ala ya ba shi damar da zai iya haƙuri. Maybe sanadiyan tunatar da shi da za ka yi ya kasance shi ne sanadin da zai riƙe arzikin shi zuwa gaba. Maybe sanadiyan tunatar da shi da za ka yi shi ne zai sa ya farka daga baccin da yake yi. Amma binciken da ake so ka yi kai zuwa gaba, to zuwan lokacin da zai zo maka, kada ka yi da na sani. Zuwan lokacin da zai zo maka, kada ka ce ina ma, ina ma. Zuwa lokacin da zai zo maka, kada ka ce da a ce. Duk lokacin da ka ji bawa yana cewa da na sani, to ya aikata kuskure ko ya yi ganganci ko bai kyauta ma kansa ba. Muna so ku sani ku fahimta ne ba don komai ba, saboda mene? Ku zo mu tafi sabuwar ƙasar Hausan, sabon tarihi. Waɗannan abubuwan da kuka ga suna faruwa a cikin rikicin kuɗi duka muke. Wane ya cuci wancan sidira, me ya janyo? Rikicin kuɗi. An buge wane a guri kaza, menene? Rikicin kuɗi. An tare mota kaza a kan hanya, rikicin kuɗi. Isra'ila ta ƙi yadda saboda mene? Saboda tana tunanin ita ce power. To a'a, menene? Makami take so, suna so wani abu ya tsada a duniya ne yasa suke yaƙoƙi duk akan turban tafiyar rikicin kuɗi.
In ka duba tun daga farko har ƙarshe, kuɗi yana da rikici a cikin shi kuma yana da abubuwan da suke cikin shi. To mai za ka iya yi? Sai ka neme shi. Bayan ka neme shi, sai ka yi mishi kyakkyawan fahimta saboda ka kiyaye kanka, saboda yana da rikici a ciki. Rikicin kuɗi. Najeriya ta ƙi yadda ta gina abubuwan da suke so su ta inganta rayuwar mutanen ƙasanta, sai dai su amfani da kuɗin don su zuba a jihunsu. Duk dalilin mene? Rikicin kuɗi. 'Yan siyasa sun ƙi yadda su zauna lafiya ko su yi ma mutanen su aikin alkhairi, gwanda su zo su dinga san musu kuɗin lokacin zaɓe, duk saboda mene? Rikicin kuɗi. Faɗan da nake yi akan kujera na, bana so na batta saboda kuɗin da nake samu kada ya yanke. Me hakan ya tabbatar maka? Rikicin kuɗi. To duk lokacin da ka mallaki abin da maƙiyinka zai baka, baka sha'awan wanda yake hannun shi. Daga ranar da kake da kuɗi, baka tunanin maƙiyanka 'yan siyasa za su baka kuɗi ka karɓa, saboda Allah ya wadatar da kai. Sannan ba za ka zama bawansu ba. Ka yi ƙoƙari ka adana abin da kake da shi saboda gobenka. Mun sani Ubangiji Ta'ala shi yake da gobe. Duk abubuwan da ka gani na alkhairi nasa ne. Duka abubuwan da ka gani na alkhairi nasa ne. Duk abin da ka ga ya faru da bawa na alkhairi, Ubangiji yana jarabtan bawa da abin da zai iya ɗauka ne. So yi ƙoƙari ka riƙe kanka, ka tanada kanka, ka kiyaye kanka ɗan uwa. Baka da wani abu da ya rage maka yanzu illa me? Kawai ka ci gaba da nema na zahiri. Wannan neman da muke yi na baɗini da muke yi, sai mu dinga rakawa da addu'a. Allah ka kare mana saboda hackers, ka kare scammers, ka kare. Akwai waɗanda kake ɗaukan amana ka ba su, kana tarayya da su, bincike suke a kanka zuwan lokacin da za su zalunce ka. Kuma har yanzu abin da nake so na isar ma da mutane saƙo, yanzu ba a yi komai ba fa wai akan scammers na Sidra, scammers na Pi da saura ai, sai abin ya zo gab, sai ya zama. So na sha faɗa muku cewa za ka ji Sarkin Yaƙi da su Malam Adamu Jaja, su Ubaidillah, su waye suna faɗa cewa ku daina yarda da kowa akan passphrase, kuna ɗauka wasa ne. Ku daina ba da Gmail ɗinku, kuna ɗauka wasa ne. To gashi yanzu yana faruwa daki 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 kuna gani. Kai da kuɗin, kai da Pi ɗinka kana tunani ya zama kuɗi. Kuɗin ne ma, amma bugun zuciyar da kake ji saboda an sace ma, ya za ka iya misalta ta? Ba za ta misaltu ba. So ku adana, ku killace, ku rubuta a takarda, ku ajiye, ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba. Kuma ku ci gaba da rakawa da addu'a saboda zuwan lokaci. In ka bincika daki daki, za ka ga lokacin da zai zo yana da amfani. Amma ba kai za ka yi ba, ba ni zan yi ba, ba wancan zai yi ba, duka mu ɗauka mu ba mu Allah ne. Kuma mu yi tawassuli da fiyayyen halitta Annabi Muhammad, gwanina, gwaninka, gwaninmu duka, dukkan wani abin alkhairi muna tare da gwanina Annabi Muhammad. Kuma mu kyautata niyyar mu cewa duk abin da muka samu muna tare da shi, kada mu guje ko mu goce a cikin gidan shi na Ahlul Baiti. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta tasarrufi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar ƙasa Hausa, barkanmu da fama, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah bi ni'imati, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli. Salati wato dole ne, wajibinmu ne ga wato sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah bi ni'imati, Malam Abubakar Sadiq, Allah ya saka da alheri da kuma wannan ziyara da aka kawo mana, domin har kullum nakan faɗa shi wato zuwan baƙo na farko, duk baƙon da ya sauka a gari, Allah ta'ala ya ɗauke wata fitina daga wannan gari ɗin. Sai Allah ya ɗauke wata fitina daga wannan gari ɗin. To alhamdulillah bi ni'mati, Malam Abubakar Sadiq, Allah ya saka da alheri. Gashi muna tare da shi a nan wato gidana kamar yadda ya faɗa. A ƙauna ce kuma soyayya ce, saboda mu wato ni nashi ne, shi nawa ne. Malam Adamu Jaja nawa ne, Malam Adamu Jaja nashi ne. Malam haka to don haka ake tafiya. Malam Ubaidu duka zaka ga an abin nan. To ana cikin halawar sayyidul wujudi ne, wannan ahalin gidan wato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a wannan gidan muke, duk wani arziki a nan muke kwasa. Alhamdulillah bi ni'mati yayi bayani kan abin da ya shafi bincike zuwan lokaci. Wato ni kaina da na rubutun bincike zuwan lokaci din, to Malam Abubakar Sadiq sai da kafin in zo yi fashin baki sai ya faffashe bakin, wanda nan da fashin bakin da ya din na cewa bincike zuwan lokaci din, to ba wani sai dai dan wani ta'aliki wataƙila, amma dai wani fashe-fashe ya riga ya yi fashe-fashe kafin in zo kan wannan gaɓar. Alhamdulillah, in ka ji an ce maka bincike zuwan lokaci, kamar yadda kuka ji yayi fashin baki akai fashin baki kuma wanda koma waye iya fashin bakin da zai yi kenan, sai dai inda wani abu da zai ƙara ya ƙara, amma dai komin abin ka iya fashin bakin Da shi Malam Bakar Sadiq ya iya fashin bakin da zaka yi wa bincike zuwa lokaci kenan. Don abin da ka jira ka bincika, to zaka ga ka jira lokacinsa, saboda dole ne sai ya faru, sai ya yiwu in dai ka jira lokacinsa din. Shi yasa farko abin da zaka fara ka yi bincike. Me yasa duka laccar da yake yi rikicin kuɗi binciken yake yi? To in yayi binciken, saboda dama abin da yasa nace bincike din, laccar kusan taken abin ya shafe shi ne. So da shi yake rikicin kuɗi, kuma shi yake a binciko sharukan waɗannan Yahudawa da wane ne yake wato bayani akai. To shi sa nace bincike zuwan lokaci, bi ma'ana wannan bincike ake, binciken da ake yi, to a jira kuma lokacin gashi nan. Lokacin ka jira zai yi bincike zuwan lokaci, lokacin canzawa sabon ƙasa, wasu sabon tarihi. In ka bincika ka yi haƙuri, za ka ga yayi, za ka ga lokacin yayi, ya zo. To da haka duk wani bincike da kuka ga ana yi muku, a ce muku Pi zai zama kaza, zai yi kaza, zai yi wane ne, duka wannan bincike ake da kuma hangen nesa. To in ka jira zuwan lokaci, to kana zaune lokacin zai yi, za ka ga wannan abu ya aiwatu. A yayi magana kan abin da ya shafi wato hada hada na abin da ya shafa, yake cewa to yana da kyau tunatarwa, saboda an san akwai wanda an san tana da taurin kai sai sun saya. To amma menene, kamar yadda ya faɗa, tunatarwa din yana da kyau tunatarwa. To menene dama kuma ya ce tana da amfani ko? To ai kamar wa'azi ne, kamar wa'azi ne, kuma shi wa'azantarwa yana amfani wa mumini, saboda duk wanda ya ce riƙe kayanka, wannan zai zama sila arzikinka. In ka ɗauki wannan nasiha, wato ka ɗauki wannan tunatarwa, to ba tunatarwa ba ma tukuna, ka ɗauki wa'azi ne, saboda abin da zai taimake ka ne, ya taimaki iyalanka, ya taimaki addininka duka, in dai kana da zuciya Allah da Annabi. Kamar yadda ya faɗa, in dai kana gidan sayyidul wujudi, billahi lazi sai ka taimaki al'umma Annabi. Ba inda zaka, duk inda zaka je sai ka dawo, wallahi sai ka taimaki al'umma, saboda kawai shi Annabi ɗiba yake yana miƙawa, la ilaha illallah, ɗiba kawai yake yana miƙa. Wancan balarabe aka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan duk naku ne? Eh, namu ne. Yace ko kana so ne? Yace ina so. Yace kwashe su duka ka tafi, an baka. Sai ga balarabe cikin Madina da gudu, ku zo ku ga mai tsoron da ba mai kyauta da baya tsoron talauci, la ilaha illallah. Manzo Allah, kamar na faɗa wancan laccar da muka gabatar, sai ya zo ya baka ka sha shagalinka, shi kuma gidansa ai kwana nawa ba a ci ba. Kai kai anya a fata karkare a riƙe sayyidul wujudi alaji. To don haka duk abin da za mu yi, dole mu tunatar da ku, dole wannan wa'azantarwa ce ma, kuma ita wa'azantarwa tana amfani mumini ne kadai. Eh, mumini ne kadai, amma ba wanda ka isa ka zo ka ce wai dole dole abin da ka faɗa sai yayi aiki da shi, ko kuma dole sai ya a'a. Sai da duk abin da zaka yi, ka gaya wa mutum gaskiya, kai iya gaskiya ka, domin me? Wannan al'umma, kamar yadda muke faɗa, nauyi ce ta wato al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ɗaura mana. To duk wanda yau aka zo aka ce ka cuci mutum 100 a cikin al'umma Annabi Muhammad nan, ko kuma ka kawo wa mutane mutum 1000 ba adadi, baka san mutanen da ba adadi wanda za su amfani da magana ka je ka kawo musu abin da zai cutar da su. To kai yanzu in ka je Annabi Muhammad yana tambayar ka haƙƙin al'umma sa, me zaka ce? Me zaka ce? Wata amsa zaka bayar? Babu. Shi da abin da muka fuskanci cutarwa ne, wato cutarwa ne a cikinsa, to dole mu kiyaye, mu kula, domin me? Kar mu cutar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka cutar da al'umma Annabi Muhammad, kamar ka cutar da shugaba ne, farin jakada. Da haka duk abin da ake gaya muku daki daki, zuwan lokaci ne, bincike ne aka yi. To abin da ya rage menene? Zuwan lokaci. Lokacin kawai ake jira. Kuma yanzu da yawan abubuwa, a'a a rikicin kuɗi ne, a'a sabo ƙasa, sabon tarihi ne, ga sana suna ta faruwa ma. Shi kuma jakar sharri, kamar yadda Malam Bakar Sadiq ya faɗa, tana faffashe maka, tana maka wato tana buɗa maka abin yadda zaka gane ka waye. Mala da mujaji kenan. To da haka duka abin da wato ake yi din, in aka yi haƙuri lokaci yayi, to kowa zai gane ina aka dosa, ina aka fito, ina za a je. Amma bincike an riga an yi. To amma kamar yadda aka ce bincike zuwa lokaci, kai ma kana da wani abin da zaka yi, to je ka bincika din, ka jira lokacin yayi. In lokacin yayi, to zaka gani. Mu abin da muka iya gaya maka a baya, shekarun baya, Pi Network yana tafiya da wane ne, abin da muka gaya maka a baya, za a zo wani lokaci za a yi kaza, za a yi kaza da Pi za. Yanzu ina Robert ba ga can ba, za a sa mai ciki ya ɗauka, za a sa masa wane ne ya ɗauka ya aje, ga Elon Musk nan. Duka irin waɗannan abubuwan waɗanda duk su ne, in ka je kai bincike ɗin, to ka jira kawai lokaci. In lokaci za ka ga abin yana tafiya da kafasa. Pi Network, abin da ake gaya maka zai kai darajar kaza, zai kai darajar kaza, nan gaba sai an ce maka Pi Network wato ya kai dala miliyan 1, sai ya tafi dala miliyan. Duk wannan lokaci zaka jira kawai, ba wani abin da ke buƙatar lokaci. Saboda in da a baya lokacin da aka yi Bitcoin, wani ya zo ya ce maka wai Bitcoin zai kai kaza, wallahi sai ina ga ka takwan to an ce ka saya mara kuɗin ka, ka ki saya, ka ce wannan abun banza, wannan me zai yi? To haka Pi Network ɗin da kuka gani yanzu, duk abin da kuka gani wallahi lokaci yake da shi. To kai ma kake da lokaci da Allah ta'ala ya ga dama ya suntume ka, ya ɗauke ka, shikenan fa lokacin ka ya ƙare. Ka gani, za a zo to kwanan gidanka ma laushi yake yi in ya kwana biyu, ka gani. To don haka Shi da abin da ka sani yana cikin lokaci din. Shi yasa Allah ta'ala ya yi maganin kowa, sai ce ina rantsuwa da lokaci ko zamani. Tun da kaji Allah ya ambaci lokaci, sannan kuma lokacin ne yana da tsada, sai Allah ta'ala sai ya rarraba maka shi a sallarka. Da aka yi salloli guda biyar a lokaci kaza, a zahar za ta yi, a asuba za ta yi, a zahar za ta yi, la'asar za ta yi, mangariba za ta yi, isha za ta yi. Duka waɗannan kuma su ne masu taya ka hira a kabari. In wannan ta zo, waccan tana zuwa, amma fa ka yi sallar daidai. To da in baka daidai ba, za ta zo tana tsorata ka ne a kabarinka. To kaga ko menene, lokaci yana da mugun amfani. Saboda duk abin da ake magana akan lokaci din shine ko lahira ka je ka shiga kai abin da ya kamata ba ka fada azaba, me ka cutar da kanka? Lokaci. Bai maka amfani ba, ka cutar da kanka lokaci kawai. Lokacin da ka tsara da shi a banza, zaka ji kana roƙo Allah da zai baka wata dama ka dawo duniya da kayi kaza ka gyara waye. Lokacin ka ne da aka baka, kuma wannan lokacin tafiya yake yi, ba zai zauna ba. Sannan ita mutuwa fa ke zama na batun wai arzikinka sai ya ƙare zaka mutu. Misali abincinka da waye, misali zaka iya zuwa ka ce to tunda haka ne bari in rage cin abinci. Ko ya zaka yi dai, oho dai, sai dai lokacin bai ba. Yana yi tafiya zaka yi wallahi. Don haka duk abin da za a yi a duba duwan lokaci kuma a yi bincike, yau a yi bincike. A lallai Pi Network, duk da na ji Malam Abubakar na so ɗan shafi wajen bai shafa ba, wato abin da ya shafi magana na canjin wato wannan phone number. To wannan phone number, magana gaskiya, ba wai an ce misali, saboda in ma an yi kuskure, ba wai an ce a'a phone number ka zaka canza complete ba. So da tsakanin da Allah, ko nazarin da na yi din, wato in aka zaka ce za a canza complete phone number, wallahi tallahi za a tafka asara, saboda za a yi ta ƙwace wa mutane account. Mutum da ya karɓo ya kai tuttura yawa yawa kawai sai select lambar da yake so ya kawai ya kar ka, kuma ko da ka yi KYC. To shi yasa akwai kuma abin da ake buƙata dama password ne, password ne kawai zaka riƙe da phone number ka, shikenan. Kawai in ka zo kawai zaka yi login, shikenan. Ba wani abu ne, musamman in ka yi ba wannan verification din da wani na phone number da ake ka gama, to ba ka da wani matsala ai. Dan haka magana ake ta waɗanda wato suka zaɓi wata ƙasa madadin wata ƙasa. Bai ma'ana ka ɗan Kamaru ne sai ka zaɓi Najeriya. To irin waɗannan ake ba dama, kuma sannan ba wai kowa ba ne ba fa. So da jiya ne ko shekaran jiya ne update din na sanar da ku cewa na shiga kan mining app ina babu ni ba da shi. So da komai na ciki na gama. To don haka lallai sai a kula da wannan, so da yawan tambayoyi, yawan tambayoyi, dan na ga tunda Malam Abubakar ya zo na hilla yawan tambayoyi akan wannan tsage. To gwanda da Allah ɗan rufa mai asiri shi ma ɗan huta. In ba haka ba kun san insha Allah halitta muna yi wa Allah godiya. Yawa yanzu ne ya ga abin nan kuma. To kowa ya bugo lokaci ya ce tambaya phone number. Ko na ce to wannan da ya zama rikicin kuɗi, wannan kuma ya zama rikicin Pi Network, rikicin phone number kai. Ashe muna da rikicin phone number bayan rikicin kuɗi kenan. To lallai sannan na ga wani ɗan uwa ya turo screenshot, ina ga ko a gidan nan ne ko gidana ne na biyu, yana magana wai an ce ya tura gidana na biyu ne. Okay, Malam Abu Zahra'u, cewa wai ya zo wato kan abin da ya shafi passport, ya ji ya saka passport ɗinsa, za a bashi Pi guda 300. Wanda Allah da annabi, me yake damun mutane ne? Me yake damun mutane Allah da annabi? Passport ɗin nan mun gaya muku ku riƙe kayan ku, ku adana shi, ku alkinta shi, amma har yanzu an ƙi. Ya za ka dinga wasa da passport ɗinka? Ya je an kwashe mai Pi guda 180. In ban yi kuskuren fahimta ba haka na gani. 180. Yanzu 180 ɗin da ana da in yanzu sayan su za ka yi nawa ne? Sai ka aje a babu, sai ka aje 200,000. Abin burutu ma yanzu. Abin burutu ma wallahi sai ka aje 200,000. Don haka wannan ƙasa a in Allah ta'ala ya yarda, kamar na faɗa, ina ta sabuwar ƙasa sabon tarihi, mutane ba su san fassarar ta ba. Duk abin da zai faru na ci gaba shine sabuwar ƙasa sabon tarihi. Duk abin da zai faru na ci gaba a Najeriya, a duniya, sabuwar ƙasa sabon tarihi, sabuwar duniya. Duk abin da zai faru na ci gaba a duniya da alheri shi ake kira da wannan lacce. Ita wannan lacce ba wai tana nufin a'a a je misali yau a'a za mu zo mu ne za mu gina ta, za mu gina sabuwar ƙasa, a'a, ko kuma misali mulki za a yi, wai mulkin misali mulkin shine zai canza sabuwar ƙasa, duk ba wannan karatun ba ne. A'a, karatun duk abin da ya zo na ci gaba to shine sabuwar ƙasa sabon tarihi. Kuma mu mun san abin da za mu kira sabon ƙasa sabon tarihi, mun san abubuwa na ci gaba na faffashewa, wannan duk bincike ne zuwa lokaci duka mun faɗe su. Abubuwa ne wanda duka sai sun faru. Yana ɗaya daga cikin canza Najeriya, dole shugabannin Najeriya sai an canza su. Allah, ina sake faɗa, zalunci fa ba shi tafiya daidai, ba shi ɗorewa. Zalunci ba zai taɓa yiwuwa zalunci tabbata ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka magana ta Allah shine wato ita sabuwar ƙasa sabon tarihi ta ƙunshi komai ne. In kai za ka iya kawo wani ci gaba a ta ɓangaren ka, sabuwar ƙasa sabon tarihi. In wancan zai iya kawo wato ci gaba ta ɓangaren shi, sabuwar ƙasa sabon tarihi. Pi Network ma yana cikin sabuwar ƙasa sabon tarihi, sabuwar duniya. Shi kanshi Pi Network yana cikin sabuwar duniya, Sidra yana cikin sabuwar duniya. Kai Donald Trump ma dan ubansa da ya ci zaɓe shi ma na cikin sabuwar ƙasa sabon tarihi, sabuwar duniya. Sai da sabuwar America suka sake samu. Menene sabuwar America? Shine Pi Network zai zo ya tabbata da izinin Allah ta'ala.
Kasuwar cryptocurrency za ta ci gaba. A Bitcoin ya taɓa ci gaban da ya yanzu zuwan Donald Trump ne. Kaga menene sabuwar duniya? Shi kanshi Bitcoin sabuwa ya samu sabuwar duniya. Ta haka duk abin da zai faru yake tafiya a da kafar shi yake tafiya. Kuma in aka yi haƙuri, wallahi duk wani leader na ƙasa Hausa Musa, ba rikicin kuɗi ake ta ce muku ba? Me ake yi a duniya wanda ba rikicin ba, ba akan kuɗin ba? Duk kai ba ma a je ma wannan tukuna, in fita mu haɗu da kai a kasuwa, in je in yi dako, ka je ka ɗauki in fiye wata ka sayar, ka ɗauki duka akan kuɗi ake yi. Rikicin kuɗin kenan. Duk fa duniya ta shi yasa kowace al'umma ana haɗa ta da wato masifa. Kowace al'umma, kowane annabi akwai masifa da ake haɗa ta da ita, wanda zaka sun ajiye a kan wani ɓangare. In ka ɗauki Annabi Ludu, sun ɗauki luwaɗi da wane ne. In ka ɗauki shi ya halakar da su. In ka ɗauki wato wannan annabi Nuhu, sun ƙi ba da gaskiya, sun bijire masa, sun wahalar da shi, sun gaza shi, shi ma ɓangaren sa kenan. Annabi wane ne, Salihu mai faɗa cikin kifi ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duka kowane annabi in ka duba sai ka ga akwai abin da yake cutar da al'ummansa. To mu kuma al'umma nan Muhammadu menene? Kuɗi. Shi yasa in aka ce za a ɗauki fassarar rikicin kuɗi, za a fito maka da abubuwa budget. So da mu babbar fitinar da Allah ta'ala ya haɗa mu da ita shine kuɗi. Mu abin da Allah ya jarabe mu kenan kuɗi, kuɗi. Ita wannan al'umma in dai zaka bata kuɗi to ka gama da ita. Kuɗi. To amma dai namu dai da ɗan dama dama, tunda dai duk da dai kuɗin su ma dai tsiya ne. Eh, amma dai da dama dama, tunda dai kaga shi to alludin ma da wane ne da an haɗa yanzu, su luwaɗin, su maɗigon, su zinar, su shan giya, ko duk wata kai malam billahi mutane su yi wa annabi Muhammad salati. Kakka yadda ka je lahira baka salatin sayyidul wujudi. Dalili shine in ka tafi a haka a me kaje? Na farko kowane tsiye, duk tsiyan mutanen annabawan da kowace tsiya mun haɗiye a cikin al'umma da babu muna yi, kuma waɗancan abu ɗaya suke, sai Allah ya halakar da su, mu kuma ga mu nan ga saboda me? Saboda mutuncin annabi, saboda kallon annabi da Allah ta'ala yake yi, sai ya ƙyale mu sai mun je can. Nan ma annabi yana a yafi, a yafi ya Allah, ya zo fati al'umma ta ummati ummati. Ina la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malam Bilal zai maka so annabi Muhammad ba kayi gwari. Ka san mai kayan gwari ko? A ce ya je ya yi an kasa mai saya, ƙarshe su daddage su lalace, ka mutu sun mala mutu biya wala haya, ba mutuwa ba rayuwa a lahira, ka zama babu. Da haka shi malam Abubakar Sadiq insha Allah, dan ba za ta wuce minti 30 ba, shi zai karasa. Daga nan kuma sai in an ji mutum da malam Adamu ya dan shiga mubi, in ya so in ya dawo inda wata lacca wata kila, duk da dai malam Abubakar din ba wani jimawa zai ba a Gombe, sannan muna gayyata biki shi Alhaji M3 din. Shi kuma Malam Abubakar Sadiq Allah ya mai mana da shi gida lafiya, in Allah ta'ala ya nufi komawarsa, kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci daga wato sayyidul wujudi, saboda ba abin da za mu faɗa wanda ya wuce duk abin da zaka yi mutum da wani gata ka jingina shi da gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gama komai. Dan ni da ka haɗa da annabi Muhammad ka gama mun komai ni a duniya. Da haka Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya saka da alheri da wannan ziyara. Shi wannan shine amintaka, kuma lillahi billahi ilallahi ita ce ƙauna ta Allah da annabi. Za ga an haɗu, an zama ƴan uwa, an zama wane ne, duka muna godiya, Allah saka da alheri. Allah baka sada, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya mana muwafaka saboda mutuncin annabi. Gashi nan insha Allah zai ƙarasa, muna fata alheri.
Ah, ɗan uwa sarkin yaƙi, wannan bayani da kai shine gwalagwalan bayanai. Duk abin da yake tafiya a kai duk ana yi ne saboda kai da ni, kuma muna yi ne saboda mai za a amfanar, ya za a amfana. Sannan ba mu da wani abu da za mu bar mu bayan mu illa alkhairi na gari. Menene zai sa su taras da wannan alkhairin nagari? Sai mun binciki zuwan lokaci. Dan lokaci ya riga ya kawo su, ba za mu hana zuwansu ba. To me za mu yi? Sai mu tanadar musu abin da su kuma za a yi alfahari da su. In Allah ya yarda, abubuwan da muka samu na 'ya'ya za su ci gaba da jan ragamar wannan sabuwar ƙasar Hausa, sabon tarihi. 'Yan uwanmu da abokanan arzikinmu, ba mu da wani buri illa kullum ya za a yi mu kalli arewa. Me aka mana a cikin wannan ƙasa? Wane irin cin kashi ne ba a mana ba? Tun daga lokacin su Janar Murtala Muhammad, ka fara biyowa daki-daki har kan su Sardaunan, tun daga kan su Sardauna sori, har kan abin da ya tafi irin su Janar Murtala Muhammad, ya dawo daki-daki, za ka ga 'yan arewan bindiga ake sawa saboda suna son su gina arewa, sai a kashe su. In ka kalli Sardauna, Izugu ne ya tsallako a gida, in ka kalli Tafawa Ɓalewa, jan shi aka yi a doki, in ka kalli Murtala Muhammad, harbin shi aka yi a Lagos, in ka kalla kuma har yanzu ba mu ɗaga kara ba, mun ban ma Allah. To amma shi kenan sai mu ji tsoro kuma kan mu ƙara gina wannan arewan da aka lalata mana. Shin ba mu da kamfanoni, ba mu da wutar lantarki, ita kanta yanzu an jefa mana siyasa a cikinta.
Kuma shi kenan ba za mu yi tunanin yadda za mu ƙara dawo da martaban arewanmu ba. To amma haka za mu ci gaba da zama muna zaluntar kanmu. Abin da kake tunani yara suna da shi sun yi mining, maimakon ka taya su adanawa sai ka karɓa, in ma ka ba su kuɗinsu sai ka gudu, ba za a ji ɗuriyarka ba. Ko kai blocking ɗin yaro, kuma wai ana so a gina sabuwar ƙasa, wasu sabon tarihi. Dole ne mu fusata mu yi tunanin za mu yi baƙaƙen addu'o'i ga waɗanda ba sa son arewa ta dawo cikin hayyacinta. Kowaye. Ya kamata mu tsaya tsayin daka mu yi nazari kuma mu yi bincike, saboda lokacin in ya zo guguwa ce, wallahi wallahi ba za ta tafi da azzalumi ba. Wallahi ba za ta tafi da azzalumi ba. Guguwa ce kuma tana gab. Abubuwan da suka faru a baya sun faru, wanda na faɗa three times with that number, this thing is going to happen, wancan abin is going to come, wancan abin is going to come. Waɗanda suka yarda suka yi mu'amala da ni suka fahimci menene yake tahowa a cikin rikicin kuɗi, duka sun gani ya faru. To wannan jakar sharhi da Malam Adamu Jaji yake yi yana jan muku sharhi akan duniyar individually me take tafiya a kai. Wannan sabuwar ƙasar Hausa, sabon tarihi, ana so a baka labarin abin da ya faru jiya, yau me zai faru, goben ka za ka tarar. To kuma sai na ce maka a duka in ka zagaya za ka ga rikici ne na mene? Na kuɗi. To ka tanaji makaman da za ka je lokacin da maƙiyinka zai zo gare ka. In ya ga kana da irin makamin shi, dole ya ɗaga maka ƙafa. Shine na ce Bayahude bayi da tausayi kuma bai da yafiya. Amma in kana so ka zauna lafiya da shi, ya tabbatar da kai ma ka zama shi, to da ka zama karen Bayahude gwara ka zama Bayahude. Yau da a ce Iran bata ɗauki matakin da za ta zama Bayahudiyar kanta ba, da ba za su barta ta zauna lafiya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake so ka fahimta. Saudiyya da ta raɓe ma Yahudawan can, gashi sun ɗauko mai za su shiga da shi Isra'ila. Ƙungiyar Hamas ta bombing ɗin wannan jirgin man. Shekaran jiya mai za a kai ma Isra'ila. Da mene? Me ya kai jirgin Saudiyya ta mai da zai shiga Isra'ila? Haba dan Allah jama'a. Har yanzu ba za mu halkanta ba, ba komai ba ne yake damun mu, a'a, munafukan cikin mu ne. Ba komai ba ne yake damun mu, a'a, mutanen da ba sa son mu ne. A'a, mu ba wanda ba ma so, muna son kowa, amma muna son ka ne dan Allah in kai masoyin Annabi Muhammadu ne. Amma ka san ya ake son Annabi Muhammadu? Wallahi ya kasance kai ba azzalumi ba ne. Bai yiwu ka haɗa musharaka ka ce za ka shiga cikin wannan gidan kuma kana zalunci, ba zai yiwu ba ai. Ba zai taɓa yiwuwa ba. So ina mana fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, an yi muku update a baya masu yawan gaske, wanda an shimfiɗa muku tabarman da za ka kalla ka fahimta. To yana da kyau mu ƙara natsuwa, kuma yana da kyau mu kiyaye dukkanin wani abu da za ka ga yana so ya faru da dukiyoyin da muka tanada na shekaru. Ka daina sa passphrase ɗinka a ko'ina. An yi magana, an yi magana, an yi magana. Mutanenmu sun ƙi su fahimta. Na anshi wayan mutane ya kai kala kaza. Yanzu mutum haka kawai zai ce maka shi bai ga komai a cikin, hatta Sidran ma yanzu an koma bin shi su MetaMask wallet. Sidran ma yanzu za ka je ka ga babu a MetaMask wallet ɗinka, an sace. To ina za mu sa kanmu? Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Za mu tsaya a nan mu dakata kamar yadda ɗan uwa Sarkin Yaƙi ya faɗa. To Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum.